Kofina Films Production, Abuja.
Yasa Allah ya nuna ma a mafarki, ashe da ma da gaske kake. Ka kashe ta.
Wallahi Jamila ban kashe ta ba. Ta yaya zan kashe 'yata da hannuna?
Mahaifinta ya kasance mai son zuciya, mai son kansa fiye da komai. Zai iya kashe ta don neman biyan buƙatarsa.
Da za ka shiga ƙungiyar nan, da ka ji daɗin rayuwarka.
Ashe ‘yata za ka kashe? Yasa Allah ya nuna ma a mafarki, ashe da ma da gaske kake.
Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina. Wayyo Allah.
Ni wallahi ba zan iya ba. Shi yasa ma na gaya mata gaskiya.
Ai ka bala'in ban mamaki.
Jamila yarinyar fa da kanta ta ce ba ta ra'ayin zama gidan kowa.
Kana nufin har gidan Hajiya Tawa kenan?
Ko ina ba ta ra'ayin zama sai gidan ubanta. Ke ni fa in na dawo gidan nan ban tarar da ita ba, sai in ji na shiga wata damuwa.
To, Allah ya kyauta. Ita ma na san rashin aihuwan nan, shi yasa ta ƙwallafa Aisha a cikin ranta.
Ni karan kaina kullum addu'ar da nake mata kenan, Allah ya bata mata.
Amin.
Bari in tafi. Yau ba za ki raka ni ƙasan ba?
To shi kenan kawo.
Yawwa. Ki kullum min da kanki, ki kullum min da 'yata. Ina so har na je na dawo na tarar da ku cikin ƙoshin lafiya. Ba na so wani abu ya faru da ke, ita ma ba na so wani abu ya faru da ita. Hmm?
To shi kenan.
Yawwa.
Insha Allah, a dawo lafiya.
Allah kuma ya tsara hanya idan ka je a gaishe min da Anti Rukayya.
Za su ji da kyau. Malam ɗan Liti, an tashi lafiya? Ya gida? Ina fatan dai ba wani matsala ko? To masha Allah. Buɗen gate zan fita. Bye bye. Eh.
Kai, wai me yake faruwa ne a gidan nan haka? Duk yanda aka yi akwai abin da yake faruwa a gidan nan. A'a.
Malam Ɗanliti, dan Allah dan Annabi ina roƙon ka faɗa min menene ya faru daren jiya da kuma dawowar Sadiq zuwa wayewar garin yau.
To, abubuwan da suka faru ba ya ɓoyayyu ba ne, ba kuma wani abu ne na ban mamaki ba, saɓanin yadda ya saba faruwa kullum.
Me da menene suka faru?
Abin da dai faru da Sadiki ne gaskiya shine ni yanda ya saba dawowa ba haka ya dawo ba jiya da daddare.
Wai wannan, wai wannan. Me ya haɗa Alhaji Doka ne a wannan daren?
Allah ka kauda duk wata fitina da za ta shiga tsakanin waɗannan masoya guda biyu. Ubangiji Allah ka sa zo musu da sauƙi. Allah ka amshi addu'ata. Allah ka amshi du'a'ina.
Kai mai tafiya ka saurara don ka ji, zargi na suke sun sa har na gaji. Al'amarinsa ba su tsoro ga Ubangiji, sun ce ni na yau kisan yata wai kuji wayo kaina.
Ki haƙuri ki bar wannan kukan haka kar wani mummunan abu ya same ki.
To me ya rage ya same ni? Bayan abubuwan da suka same ni yanzu. Ya kashe mun ya kashe mun mahaifiya. Ba dai magazin ɗin ɗan fim ɗin Hausa da ke karanta a yanzu ba ko?
Wallahi ita nake karanta, wani labari mai daɗi nake karanta. Kin san da son ɗan wasan Hausa ne a zuciya na.
Lalle.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum.
Ha, babbar Arminiya ke ce a tafe?
Hajji Sadiq, ashe talakawa suna ganin ku?
Fadila, mu talakawa suke gani saboda ai mu ne ɗan uwansu. Ko?
Haba dai, ai kai yanzu ka yi kuɗi.
Fadila, me aka yi da maza? Zan yi kuɗi amma ba yanzu ba, da saura.
Ai ko yanzu ka samu rufin asiri duniya da lahira.
Fadila, wallahi ina da burika da yawa waɗanda ba za su cika ba a duniya har sai na yi kuɗi.
To,
Saboda haka ina tabbatar miki zan nemi kuɗi ta kowane hali domin in cika burin da yake zuciyata.
To Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara arziki mai albarka.
Amin Fadila.
Wai da ta yanzu ina yake? Ina yake?
Ga gidan nan ku shiga.
Amma alaikum salam. Yalla bai lafiya?
Muna son ganin mai gidan yana ciki ko?
Bari in duba in gani.
No, kar ku damu, saboda ai har yanzu ba mu tabbatar da shi ne mai laifin nan ba. Kar mu je mu yi abu bisa kuskure, mu dakata tukunna, bari ya kirawo shi.
Ranka ya daɗe, wai me kuke jira ne ba ku shiga ku tafi da azzalumin nan ba? Eh?
Yan muna so mu bi komai a ka'ida ne, saboda kar mu je mu yi abin da ya saba wa doka.
Ofisa, ba gaskiya ba ne. Sadiq ne ya aikata wannan laifin. Ku shiga ku je ku kama shi in ba kuna neman ku nuna mishi hanyar kuɓuta ba ne.
Let's go, let's go, let's go.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalliti, lalliti, lalliti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
You're under arrest, you're under arrest.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, shikenan, ya kashe ɗan Liti.
Ba haka yake ba. Ban yadda ba. Ok. Ga nan zuwa yanzu, ina zuwa ofis.
Alhaji, me na ji ya faru da Sadiq kuma?
Ban taɓa jin wani abu da ya girgiza ni a rayuwa irin abin da aka sanar da ni yanzu ba.
Me aka sanar da kai? Me kuma ya faru da Sadiq?
Ana tuhumar shi da laifin kashe ‘yarsa, mai gadinsa da kuma surukarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It's okay. I will save this for you. Bari in shiga in kinsa in je office. Na san ranka yaɗe, na san haka zai faru. Mutane za su yi min mummunan fahimta. To tun da har ku kun nemi in maku bayani, insha Allah ranka yaɗe yanzu zan maku bayani. Na karɓi kes ɗin Sadiq saboda ina da tabbacin na yi DC State CID. Yaran nan ba za su yi adalci da bincike mai kyau a cikin shari'ar nan saboda halaƙar da nake tsakanina da su. Kuma yaran nan sun tabbata sun san menene tsakanina da DIG. Ranka yaɗe, ni na karɓi kes ɗin saboda na tabbatar ba za su yi adalci a kai ba. Amma ranka yaɗe, kamar yadda ka sani, ka san ni, ka san wane ne, kai ka kawo ni wannan jiha ranka yaɗe. Ina mai tabbatar maka da cewa ba na karɓi kes ɗin nan domin in yi zalunci ba ne. Zan bi kes ɗin nan in yi shi tsakani da Allah, kuma zan fitar da gaskiya in kuma kawo maka report kamar yadda ya kamata. Insha Allahu ranka yaɗe, zan yi aiki tsakanina da Allah kuma zan baka sakamakon duk da ya kamata insha Allah. Na gode sir. Thank you sir. Yes sir, thank you sir. Thank you sir. Yes sir, yes sir. Yeah. Sadiq, kafin in ce ma komai tukunna, ina son in tunatar da kai abin da ka sani a tattare da ni. Sadiq, na yi alkawarin kare rayuwar jama'a da lafiyarsu na wannan jiha. Ba zan taɓa canjawa ba ko in sauya game da wannan ƙudurin nawa. Zauna. Sadiq, zan fi kowa baƙin ciki a tattare da kai idan har na ji cewa kai ne ka aikata wannan laifin da ake tuhumar ka da ka. Don haka ina son in ji daga bakinka, kai ne ka aikata wannan abun ko ba kai ba ne?
Yaya, zuciyata gabaki da a dagule take. Hankalina ya tashin da bai taɓa yi ba a tarihin rayuwata ta duniya.
Na kasa saita tunanina in gane wannan abin da yake faruwa da ni a cikin mummunan mafarki yake faruwa da ni ko a zahirin ma hakan ne. Yaya, na sani idan Ubangiji ya jarabci bawansa da wata masifa, babu wani mutum a duniya da ya isa ya kuɓutar da shi, komai arzikinsa kuma komai matsayinsa a duniya. Yaya, ina so a matsayinka na yayana kuma commissioner of police na wannan jihar, idan har hukunci ya tabbatar da abin da ake zargin na aikata tabbas na aikata shi, ka goyi baya. Amma dai wallahi tallahi na rantse da Allah da girman zatinsa, ba ni da masaniya akan abin da ake tuhumata da aikatawa.
Shikenan. Zan ci gaba da bibiyan abubuwan binciken wannan kes naka har sai na gano me yake faruwa a kan. Inspector! Sadiq, kada ka ɗauka ko da wasa cewa gata ne ya sa ka na kawo da kai daga headquarters na kawo ka gidan nan. Ina son ka sani na dawo da kai gidan nan domin in gudanar da bincike na yadda ya kamata don in tura ma kotu.
Yaya, babu tunanin haka a zuciyata. Kuma ina mai jaddada maka cewa zan baka dukkan goyon bayan da ya kamata. Kada kusancin da ke tsakanina da kai ko alaƙa ya hana ka binciken da kake yi a kaina.
Na ji daɗin wannan magana naka. Sai abu na biyu. Ina son ka taƙaita fitarka, zirga-zirganka daga wannan gidan. Saboda wannan zirga-zirganka zai iya kawo min cikas game da binciken da nake yi a kanka. Ina fatan ka ji.
Sadiq, ina son tunatar da kai cewa kada wannan abin da ya faru ya jefa raunin imani daga cikin zuciyarka. Ka kaddara cewa wannan jarabta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Haba Jamila, me zai sa za ki mayar da kuka ya zama jigon rayuwarki? Me zai sa ba za ki ba ma zuciyarki haƙuri ba don ta daina shiga cikin wannan irin mawuyacin halin da kike ciki?
To idan ban yi kuka ba, ya kike so in yi? Na rasa iyaye, na rasa ya. Duk ta sanadiyan wanda na ɗau rayuwata, na ba shi amana. Duk shi yasa na rasa su. To ni yanzu ina zan je in sake samu farin ciki a rayuwata?
Amu alaikum salam. Yawa Fadila, gara da kika shigo, don Allah ki taya ni tausasa zuciyar Jamila kar wannan kukan da take haifar mata da matsalan ciwon ido.
Haba Jamila, wani irin mummunan sari kika samun ma rayuwarki haka?
To.
Kin taɓa ganin inda kuka ta yi maganin cuta?
Ki banni na yi kuka na kawai. Kukan nan shine zai magance mini duk wani cututtukan da Sadiq ya dasa min a cikin zuciyata. Ki banni kawai na ta kuka na har sai ido na ya makance, ruwan idon ya tsiyaye. Saboda na daina ganin abubuwan bakin ciki da yake cikin duniyan nan.
Ki ba wa zuciyarki haƙuri Jamila. Na san duk gatan Sadiq, Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. Idan kwamishina ya kuɓutar da shi a duniya, zai iya kuɓutar da shi a gaban Ubangijinsa ne?
Ko ɗaya.
Me kike nufi, Fadila?
Yau na samu wani mummunan labari. Sadiq ya fito daga hannun jami'an tsaro. Kwamishina ya karɓi belinsa.
To ba ga irin ta ba. Ba ga irin ta ba. Na faɗa muku, kun gani, ga irin ta na ai.
Ba zai yiwu ba. Ƙarya ne a ce Sadiq ya aikata haka.
Usman kenan. Garin yaya ka yadda da imani da inganci na Sadiq? Dan adam ne fa.
Duk da haka, Sadiq yana da wadatar zucin da zai kiyaye haka.
Idan ka yi la'akari da abin da ya faru a ofishin Sadiq, ka san ana zargin shi da badakalar kuɗi har naira miliyan 10. Me za ka ce da wannan kuma?
Wannan duk wani abu ne da ya shafi banki. Sannan ina tunanin komai na lissafi ne. Domin in ba za ka manta ba, kai ba daƙalar nawa ya hau kanka. Kusan naira miliyan 20 da aka yi bincike aka gano ba komai ya wuce ba. Alright, sai shi na Sadiq ne ba zai wuce ba.
Kai Usman, Sadiq ko ƙanin mahaifinka ne shi ya aikata wannan laifin. Kuma hukuma ta kama shi. Kuma insha Allah sai ya amsa hukunci daidai da abin da ya aikata, ka ji ko?
Gaskiya sai yanzu na tabbatar da ƙiyayyar da kake yi wa Sadiq ta gaske ce. Allah kyauta.
Allah ta fita. Aikin banza, aikin hofi. Sai damuwa kake da wanda bai damu da kai ba. Ka zo ofis kawai za ka rikita min kai, ka manta amma kunna kwamfuta ta ba Allah Allah dan rainin wayan.
Wallahi na san zarginsa kawai ake yi, don ba zai iya aikata irin wannan abun ba.
Rukayya, dole ne a zargi shi. Duk kisan da ya guda uku akwai ƙwararren shaidu a kan shi. Kisa na farko, matar shi ta tabbatar da cewa ta gan shi da wuƙa da jini a jikin shi. Ɗakin da take zargin ya yi kisan nan akwai jini a cikin ɗakin. Kisa na biyu an samu ID card ɗin shi. Kisa na uku da kashi sai matan nan babu wani. Mu kanmu da muka je bincike wurin nan mun tabbatar da cewa babu wani, mun tabbatar da wannan shaida.
Wa iyazu billahi. Ni dai addu'a ta Ubangiji Allah ya bayyana wannan azalimi.
Amin Rukayya. Babban abin da ke damuna, abin da Umma ta bar min wasiya. Sannu mama.
Sale.
Na'am mama.
Ina so ka riƙe amana da abin da na gaya maka ka yarda da shi.
To mama.
Kuma ina so ka sani cewa Sadiq ɗan uwanka ne. Komin rintsi, komin wuya, komin daɗi. Ina so ka riƙe shi. Ka riƙe shi tamkar yadda kake son kanka.
To mama.
Duk wani abin da za ka yi, ka yi masa.
To mama.
Duk wani abin da ya zo ya nema a wurinka a matsayin shi na ɗan uwanka. San Allah dan Allah ka yi mishi. Kuma ina so ka sani cewa ko biyu ne Allah ya bani. Ka gani kenan a wurinka shi kaɗai ne. Duk wuya da daɗi. Ban yadda ba ko da wani abu ne ya taso a wurin shi. Ban yadda ba ka rantsa sai ka tabbatar da komai ka masa.
To mama, In Allah ya yarda.
Don Allah, don Allah. Ka riƙe shi. Ka riƙe shi. Ina fata ka ji maganar da na gaya maka.
Ina sauraron ki mama.
To Ubangiji Allah muku albarka baki ɗaya.
Amin mama.
Wannan. Yawwa.
In Allah ya yarda mama, duk abin da kika ce haka za a yi da izinin Allah. Insha Allah zan kula da maganar da kika gaya min da izinin Allah.
Haka ne.
Mama, ina son ki roƙi Abba ya haƙuri ya sake shiga ɗan sandan nan da bai sa na shiga komai ba. Allah ya zaɓa ma bawansa bayan da ya iya. Albarkar ku shi muke nema. Ya yi haƙuri, ko na gaishe shi baya amsa umma. Ki roƙe shi, nakan dai zo gida ne kawai ɗinki. Ko na zo bai damu da mu. A roƙe shi umma.
Ba komai. Inda ya shigo yau in Allah ya so ya hita zan shi bana kaka damu.
Na gode.
Ba yanda za ku yi da shi, ubanku ne. Allah dai ya muku albarka ya wuce muku gaba.
Amin amin.
Kai dai ka ci gaba da riƙon amana da na gaya.
Insha Allah.
Alhaji, ka yi haƙuri. Komai zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Addu'a kawai za mu riƙa yi.
Rukayya, babba abin da ke damuna, yaron nan bai da wani abokin zargi a cikin binciken nan. Ba shi da wani abokin faɗa ballanta namu bincike shi. Rukayya, ina son ki sani cewa belin yaron nan da na ɗauka yana matsayin kujera na ne. Na rasa ta inda zan fara wannan binciken saboda tankar na ba na ijiye aiki na ne, duk wani abu da ya faru a kai na ake. Ki duba wannan abu, ya sa hankali na ya kwanta, Rukayya.
Insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya.
Allah bayyana mana wannan gaskiya.
Amin.
Allah ya isa tsakanina da kai Sadiq. Allah ya wargaza shirinka akan abin da ka saka min ka aikata mana da shi, azzalimi. Mugu kawai.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya hukuma ga hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni